Ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 7 kenan agogon TU da na Ghana. An kamo sashen Hausa na Radio France International akan mita 19 da kuma 22.
Ka misali.
Mai sauraro, barkanmu da hantsi da fatan mun waye gari lafiya. Ga kanin labaran da muke ɗauke da su. Malaman firamarin da aka mai da su na sakandare sama da shekara guda a jihar Jigawa sun koka kan yadda har yanzu ba a fara biyan su albashin sakandare ba. Afirka ta Kudu ta gaza wajen shawo kan Amurka don ƙulla yarjejeniyar kasuwanci a tsakaninsu. Hakanan za ku ji cewar Majalisar Tsaron Isra'ila ta amince da shirin Firaministan ƙasar na wato da ya gabatar mata na sojoji su ƙwace ikon da yankin Gaza. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. A Najeriya, malaman firamaren da aka mayar da suna sakandare sama da shekara guda a jihar Jigawa da ke yankin arewacin ƙasar sun bayyana damuwa game da yadda har yanzu ba a fara biyan su albashin sakandare ba. A cewar malaman, mafi yawa daga cikinsu ba a garuruwansu aka bar su ba, inda suka ce albashin da ake biyan su bai kai kuɗin abinci da kuma na motan da suke kashewa ba. Ga dai rahoton da Abdulkadir Haladu Kiyawa ya haɗa mana.
A cewar malaman, kimanin watanni 13 kenan da aka sauya musu guraren aiki, sai dai har yanzu ba a fara biyan su albashin sakandare ba. Zaharaddin Garba shine mai magana da yawun malaman.
Muna miƙa kokenmu ga mai girma gwamna kasantuwar ƙalubale da aka samu akan wannan movement namu. Duba da ya tabbatar mana da sahalewarsa a saka mana wannan kuɗi tsawon lokaci a mai da mu Senior Secondary School Management Board. To amma Allah cikin ikonsa abin ya ci tura, ya tsaya, matsaloli sun tsaya a hanya, ba mu san gun da wannan matsala take ba.
Da yake batu ne da ya shafi hukumomin ilimi guda biyu, na tuntuɓi shugaban hukumar ilimin bai ɗaya ta jihar, Farfesa Haruna Musa, amma bai magantu ba. Kazalika da na tuntuɓi kwamishinan ma'aikatar ilimi, kimiyya da fasaha, Farfesa Isa Yusuf Chamo, shi ma bai amsa ni ba. Sai dai kuma wani jami'in hukumar da ya nema a sakaye sunansa ya ce ai ba za su magantu kan wannan batu ba domin sarƙaƙƙiyar da ke cikinsa. To sai dai masu fafutuka suna da nasu tsinkaye kan batun. Kamal Ma'arub Nasir ɗan fafutuka ne a jihar Jigawa.
Canja musu gurin aiki daga SUBEB zuwa ministry. Akwai al'alu na wani an mai da shi wani garin, wani yana cikin gari an mai da shi ƙauye, wani daga local government ɗinsa aka mai da shi wata local government. Da gwamnati da Allah ta duba wannan bayanai, mutanen nan a duba haƙƙinsu a biya su.
A baya-bayan nan gwamnatin jihar ta bayyana shirinta na gudanar da jarabawar gwaji ta CBT ga malaman makarantu domin auna ƙwazonsu. Abdul Kadir Haladu Kiyawa, RFI.
Bankin Raya Ƙasashen Afirka ya ce ya ware dala biliyan 2 da miliyan 200, kwatankwacin naira tiriliyan 3 da biliyan 400, domin samar da masana'antun sarrafa kayan abinci a Najeriya. Shugaban bankin mai barin gado Dr. Akinwumi Adesina ne ya bayyana hakan a wata takarda da ya gabatar yayin taron masu ruwa da tsaki kan hada-hadar bankuna da ya gudana a jihar Legas. Kamfanin dillancin labarai na Najeriya ya ruwaito Akinwumi na cewa za a fitar da kuɗaɗen ne domin kaddamar da fara aikin samar da kamfanonin sarrafa kayan abinci a karo na biyu wanda za a yi a jihohi 24 na ƙasar. To a jamhuriyar Nijar kuwa, matsalar tsaro ta haddasa tsadar itace a yankin Maraɗi na ƙasar bayan da masu wannan sana'a suka ƙauracewa zuwa jeji domin yadda 'yan bindiga ke garkuwa da jama'a, musamman a yankunan iyakan Nijar ɗin da jihohin Zamfara da kuma jihar Katsina ta Najeriya. Hauwa Halliru Gwangwazo na ɗauke da ƙarin bayani.
Shekaru kusan 8 kenan da wannan matsala ta tsaro ke wanzuwa, kuma iyalai da dama ne ke shan wahala kafin samun itacen girki, kamar yadda Malama Hadiza, wata matar aure, ta shaida mana.
Ga iccen wahala, abin sayan shi ma wahala ne. Masu daji tarewa suke su hana a shigo mana da shi mu nan birni. Wahala iccen nan muna shan ta wallahi. Gawayin ma shi ma wani lokacin suna cewa ana tare su, su ma 'yan ɗaukar gawayin. Iccen tsada, gawayin tsada.
Agada Abdu da ke sana'ar shiga daji domin neman itacen sayarwa daga gandun dajin Babban Rafi ya yi ƙarin bayani game da matsalar.
Ko masu ɗauko itacen ma su ma kan suna tsoron al'amarin tunda ana kama su, ko masu shiga dajin wasu da 'yan kekuna suke taya sai har a tara a samu lodin mota. Amma dai mai yawa dai a ce da an shigo babban mota, to ga wanga dai lokaci tsakanin Allah ko wahala. Ka ɗauke ba saboda Allah tunda ana ɗauka har direbobi ma an kama nan Maraɗi. Shi ne yake sa tsadan.
Alhaji Garba na Kande shine shugaban kasuwannin itace guda 22 a yankin Madarunfa na jihar Maradi, ya bayyana halin da ake ciki.
Wani bi ma sai daga Maradi sai a ce mu A buɗe kasuwa kaza, nan ne 'yan mota ke iya zuwa. To an buɗe, 'yan ta'adda sun hana, sai gada da kawai ta fara aikin nan. Ta fara kuma hauje suka zo ma da daddare suka toye mota da ta fara zuwa.
Sakamakon ƙarancin itacen da kuma tsadar su, ala dole jama'a suka fara karkata zuwa ga yin amfani da gawayi, shi ma da ƙyar domin samun makamashi. Hauwa Gwangwazo, a RFI Hausa.